Kokari ku danna kararrawar subscribe, ku yi liking, sannan kar ku manta ku share na wannan bidiyo din.
Munirat Abdulsalam ba ta gazawa. Jama'ar Arewa, mu fito Arewa don ci gaban 'yan Arewa.
Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Ji Kamal da wi Anti Munirat Abdulsalam, saboda na gaya muku akan cewa yanzu ni ba maraji bane kuma. So yau na zo in yi bayani akan durin tsohuwa da durin yarinya. Da yadda 'yan mata yanzu suke kwashe wa tsofaffin matan nan mazansu da matsalolin da ake samu. In kun yi noticing, kwana biyun nan na yi shiru. Abin da ya sa na yi shiru, saboda asiri asiri ya yi yawa, ni kuma ni ban iya yin asiri ba. Ba ni da abokin gaba, ba ni da abokin faɗa. Jama'a, ina barin addu'a kafin nan mu je ko ina da nisa. Mutanen nan sun sa ni a gaba, kuma ba don wani abu bane, bakin ciki ne. Yawancinsu abin da nake muku a nan baiwa ne, Ubangijin Allah ne ya bani baiwan ɗin. Kuma ku da kanku kun san da cewa ina taimakon mutane da yawa. Amma duk da haka ni ba a bar ni ba, an sa ni a gaba, asiri, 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 jifa, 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 jifa. Inda ba don nima Ubangijin Allah ya yi akan cewa ba ni da hakkin kowa kuma ba na shigan cikin lamuran mutane ba, da sun riga da sun kashe ni. So saboda haka ina barin addu'a a wurinku, musamman kun da kuke bina. So amma kafin nan mu shiga cikin bayanin abin da ya sa 'yan mata yanzu suke kwashe wa wa'annan mata tsofaffi tsofaffi ɗin nan mazan su sosai, ina so in gaya muku, ina so in nuna muku zumbur don ku daina zuwa kuna tambaya na da yawa. Kun ga yadda zumbur yake na 20,000. Yana zuwa da wannan ɗin shi da tea ɗin shi wanda ake haɗawa. Za a sha wannan cokali biyu, sai a sha tea. 20,000 muke sai da wannan. Akwai ƙaramin shi na 10,000, ga ƙaramin shi nan. Amma gara ka saya babban, don in ka saya ƙaramin kuma kamar irin kana da matsala, sperm ɗinka baya kamuwa, irin yana na ruwa-ruwa ɗin nan, za ka ci gaba da samun matsalan ɗin in ba ka gama shan babban ɗin complete ba, ka bi prescription ba. So shi yasa nake so kuma nake baku shawara akan cewa a koda yaushe ku saya babban ɗin, saboda babban ya fi amfani. Banda aka akwai maganin mata. Abun da yasa bana tallan maganin mata a nan, saboda akwai wanda suke sayar da maganin mata da yawa arewa. In na fara fitar da maganin mata na ina nunawa, zai zama kamar abun gaba ko abun faɗa ko abun waye-waye. To ni kuma ni bana son tashin hankali. Kun san lokacin da ni nake yi, lokacin da ni nake zagin durun ƙwarƙwa uban kowa, ni yanzu na riga da na yi girma, na zama grandmother, na sha gaya muku wannan abu. So yanzu ni ban da lokacin gaba da kowa, ban da lokacin faɗa da kowa. Haja ta ɗin ma ba za su ma bar ni in sayar da haja ta ɗin ba, kuma wallahi bakin ciki ne. Shi yasa suka je suka kulle wancan YouTube account, sanda mun kara mun buɗe wannan ma suna ƙoƙarin rufe wannan. To Ubangijin Allah ya fi su. Ina baran addu'a da duka fans ina 'yan Libya, Ubangijin Allah ya muku albarka, 'yan Algeria, 'yan Niger, 'yan Chadi, 'yan Cameroon, 'yan Ghana, Ubangijin Allah ya muku albarka. 'Yan Saudiya, ban da wani abun da zan ce sai dan ce Ubangijin Allah ya muku albarka. Amma wasu challenges da nake facing, kamar kun da kuke Saudiya, dan Allah ku riƙa zuwa ɗakin Allah kuna min addu'a, saboda na san ina da masoya da yawa a duniya, kuma shine abun da yake damun su. Sun yi ƙoƙarin ɓata min suna ta hanyoyi da yawa fiye da yadda kuke tsammani, amma Ubangijin Allah bai ba su iko ba, saboda mai zuciya na ɗaya, kuma ban nemi kowaye da sharri ba. So saboda haka ina barin addu'a wurinku, saboda abubuwan nasu ya fara yin yawa. Yau su yi min wannan jifa, in kwanta rashin lafiya, a je asibiti ba a san mene yake damuna ba. Gobe su yi wannan, jibi su yi min wannan sharrin, gata su yi min wannan sharrin. Kun taɓa ganin wanda ya fito ya ce akan cewa yana ci na? Ba na cin mijin kowa, ba na bin saurayin kowa. Kuma ni a nan taimako nake yi, bai wanda Allah ya bani kaɗan nake ɗan sharing ɗin shi da mutane. Amma duk da haka su yana intimidating ɗinsu. So saboda haka kun da kuke bi na all over the world, ku fito ku yi magana. Yawancin ku sai ku nuna kuna so na, amma kuma ba za ku iya ku fito ku yi defending ɗina, ku ga duniya akan cewa ku kuna son Munirat Abdulsalam ba. Anyway, na san da cewa yawancin ku kuna so ku yi magana one on one da ni. Ina da TikTok account, ku bi ni ta TikTok. Ta TikTok ko da yaushe ina zuwa live akan TikTok. So ku bi ni ta TikTok account ɗina. Sunan shi shi ma Munirat Abdulsalam. In kuka je TikTok kuka rubuta Munirat Abdulsalam, za ku gani suna na ya appearing a wurin ɗin. So ku je ta TikTok ku bi ni, za ku same ni a koda yaushe ina yin live a wurin ɗin. Zan amsa muku duka wasu tambayoyinku Da duka wasu damuwoyinku. Kan ɗauki lokaci da yawa ina yin magana, bari mu shiga cikin topic ɗin nan. So ku kamar da kuka sani, ko da yaushe ni ina bayan uwar gida, amma akwai wani abun da yake faruwa. Kun ga matan nan na cikin gida, tsofaffin nan wayanda suka yi shekara nawa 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 da tare da miji ɗin nan, suna gani kaman in sai su zauna su ce akan cewa ba sa son mijinsu ya fita ya je nemi wata mace a waje. Sannan kuma at the same time ba sa so su koya yadda za su ci mijinsu su gamsar da shi akan gado. Kun ga yaran nan suke shigowa yanzu, wallahi soji sun riga da sun san komai da komai, kuma sun iya komai da komai, kuma sun iya takunsu, kuma sun iya riƙe miji. Gaskiyar magana kenan. So in ba kun ga dama ku mun kallon karuwa, amma ba zai hana yara kanana su yi ta bin mazan ku suna ci ba, ko kuma suna kwashe muku maza ba. Shi yasa kuke ga yanzu ana yawan auren yara, sai ki kalla kin shekara 30 da miji, rana ɗaya je ya auro yarinya mai shekara 18. Abin da yake faruwa, yaran nan da suke shigowa yanzu sun iya cin gindi sosai sosai, sun iya cin gindi. Kuma zan gaya muku yadda suke cin gindi. Yarinya 'yar shekara 18 za ta kwantar da namiji a kan gado, ko kuma a ce in ta zo kan gado, namiji yana kan gado tukuna, za ta sa mishi, za ta sha mai buran shi, ta sha mai buran shi, ta sha mai buran shi yadda ya kamata. Bayan ta gama sha mai buran shi, za ta da ku ko kissing ba ku iya ba. Tsofaffin matan da suke cikin gidan na, yawancin ku, ku yi kissing namijin ku, ku shasha duka jikin shi, ku tattaɓa duka jikin shi inda zai gamsar da shi, ku ba ku iya ba. Ba kwa yin duka wannan. Sannan in yara kanana suka kwashe muku miji, "Eh, ta kwashe min miji." Me kuke so da mai faru? Duniyar din yana tafiya da yayi ne. Lokaci ne aka zo wanda yanzu kowa ya san fantasy din shi da abin da yake so akan gado. Ana kallon blue film, ana zuwa ina ina, ana mene mene. Sannan ke sai ki ce akan cewa ba za ki koya ba. To duk wanda take so ta koya ta bi ni. In kuma kun ki ku bi ni, kuna ci gaba da kira na karuwa, ba wani abun a wurin din. Dama ni ku riga da kun kira ni karuwan arewa. Amma Allah dan Allah ya kawo min mijina, lokacin aure na in yayi, ba wanda ya isa ya hana. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya hana. Zan yi aure na neat kuma in tafi kuma in ba ku wuri. So saboda haka ina so in gaya muku abubuwa ɗaya zuwa biyu zuwa uku, amma ku bi bidiyon nan part 2, saboda wannan part 1 ne, zan yi part 2, yadda 'yan mata suke yi su kwashe muku mazanku, da bambancin durin yarinya ƙarama da durin tsohuwa. Amma in ke kin san da cewa shekarunki ya ja, definitely durinki ya buɗu, kin haifi ɗaya, biyu, uku, durinki ya buɗu, ki garzaya ki yi ƙoƙari ki sayi products ɗina. In kin saya product ɗina, maganin mata na, ni nake assuring miki sai kin ga bambanci a cikin gidanki. Haka kai ma namiji, in baka gamsar da iyalinka a cikin gida, saboda me ka je ka hau kan mace kai minti 1, minti 2, sannan ka sauko, yana jawo reni, yana jawo reni. Sannan matan ɗin suka fara muku reni, sai ku zo kuna faɗa kan cewa ba ta jin magana na, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza kaza. To ku kira 09077871837 sai ku yi placing order na magani. In kuka yi placing order na maganin ku, zai zo ya same ku duk inda kuke. In baka Najeriya da zama, za ka iya ka tura kuɗinka inda a Afirka kake, za mu tura maka duk inda kake maganinka. Zai zo ya same ka, amma sai ka tura kuɗinka, kuma kai ne za ka biya kuɗin delivery. Ko a Najeriya kake, duk abin da ka saya, su humura, maganin ƙara ni'ima ko kuma maganin sa namiji in ya ganke je yana sha'awanki, dole ne sai kun bi ta kan asalin hanyar da ya kamata kafin nan ku samu wa'annan magunguna ɗin. Ku bi ta kan 09077871837. Sannan wanda yake so ya magana da ni, ku je ta Instagram ɗina, ku ji following ɗina. Instagram account ɗina guda ɗaya ne, Munirat Abdulsalam. Ku bi ta wannan Instagram account ɗin, za ku samu ku yi magana da ni. So ku jira part 2 na bidiyon nan, zai zo nan ba da jimawa ba. Bayan kun gama kallon wannan, za a sake muku part 2 ɗin nan da kwana 2. So na gode.